Saboda haka shugabanci amana ne. Wani mutum ya zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim. Ya ce, ya Rasulallahi, mata sa'atu, yaushe ne tashin alkiyama? Abin da ya tambayi Manzon Allah kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, iza duyi'atul amanatu fantazir sa'a. Idan aka shiga cikin harkar tozarta amana, to ka saurari tashin alkiyama. To ba ka da waɗanda suke cikin bala'i da kutsawa cikin amana da cin amana da tozarta amana irin shugabanni, waɗanda a hannunsu baitulmalin al'umma take, kula da lafiyarsu, iliminsu, rayukansu, kyautata rayuwarsu, inganta ƙasa ta hanyar sama masu abin da duk zai zama kyautatuwar rayuwarsu a kai. To sai ka ga shugaba yau ya zo a cikin dukiyar al'umma yana yadda ya ga dama. Sai wannan mutum ya ce, yaya tozarta amana yake? Manzon Allah ya ce, idan aka jingina al'amari inda ba ahalin al'amarin ba, to ku saurari alkiyama. To yau ɗin nan mu duba mu ga yawancin shugabanni ba su dace ba, ba su da ilimin addini. Shi ko tsare amana da jin tsoron Allah bai yiwuwa a yi shi da ka, sai da ilimi. Sa'an nan ana jingina shugabanci da wakilci wajen mutanen da kwata-kwata ba su da ƙwarewa. Ka ɗauki wakilci na sanata, ka ɗauki wakilci na reps, ka ɗauki wakilci na ɗan majalisan jiha, ka jingina shi ga wanda bai da ƙwarewa, bai da ilimi, bai da sanin ya kamata, bai ma'amala da mutane. To daga nan ba sai cin amana ba, an jingina ainihin abin da bai dace a hannunsa ba. Yau wakilai su ne idon shugaban ƙasa, su ne za su ƙwato ma al'umma haƙƙinsu, to ba su sauraron su. Daga ran da suka danƙa masu amanar, to shikenan sun yi nesa da su, illa ‘yan kaɗan daga cikinsu, don ba a rasa na kirki. Wai don me kai shugaba za ka rufe ƙofanka? Don me ba za ka riƙa shiga cikin al'umma ba don ka san halin da suke ciki, ka riƙa ƙwato masu haƙƙinsu a matsayinka na wakili? In muka dawo shugaba, wannan naka shugaba, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa mana idan a hadisin Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce manzon Allah ya ce, iza aradallahu bil amiri khairan ja'ala lahu waziran sidiqin. Idan Allah ya yi nihin alkhairi, ya nufi alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mashi waziri, ma'ana mataimaki, sai in ce mataimaka, sidiƙin mai gaskiya. Duk lokacin da ya ba sa kaya na haƙoƙin al'umma ya kai masu, zai ba da shi kan gaskiya, ya tsara amana ba tare da ya rage ba. Kuma mataimakin nan ya riƙa taimakon shugaban akan ya aikin alkhairi. Haka kuma ya ce, in nasiya, in ya mance wani aikin alkhairi shugaban, zakkarahu, ya tunatar da shi, sai wazirin ko mataimakin nan ya tunatar da shi wannan aikin alkhairi ɗin. An fahimci wannan? To yau da shugaba ya samu wazirai mugga, to ba su ƙarfafa shi ga aikin alkhairi, su dinga cin amanar shi, ba su taimakon shi. Dan me shugaba yake ba da wakilan shi a kowane yanki? Don su zama idanun shi. To.
To ka zo ka yi kwamishinoni 'yan iska, ba su sauraron mutane. Kai kuma gwamna, idan ka biyu, kunnen ka iyakarsa inda abin da ya zo ka ji, to ba su kawo ma aikin alkhairi. Ake ɗauka kowane a ɗauko daga yankin al'umma don ya zama shi mutumin nan ya taimake su. An ɗauki, in muka koma wajen 'yan majalisa, an ɗauki reps, an ɗauki sanata. Reps ɗin nan ko na local government guda ne ko na local government biyu ne, don ya zama mai ƙwato masa haƙƙin su a can fadar shugaban ƙasa. In sanata ne, zone ya ɓuya ko sun ɓuya, ba sa ainihin taimakon ku, ba san abin da kuke ciki ba. Ashe abubuwa, shugaba na buƙatar mataimaki na kirki. Wa in zakara, in ya tuna, sai shi wannan wazirin ko mataimakan nan, sai ainihin wazirin nan, mataimakan nan sai su taimake shi cewa ah, ai ko ya kamata ya kai kaza. Wa iza arada Allah, wa iza arada bihi ghayra zalik, idan ya nihin shi da wani wannan, to sai ja'ala lahu waziran su'in, sai Allah ya sa mashi waziri mugu, bai sauraron kowa mataimakin nan nashi, balle ya kawo ma gwamna aikin alkhairin da zai ma al'umma. Ya kashi shi kurin ya zama ba aiki, ba abin da yake sai cin amana. An bashi kwamishina, an bashi SA, an bashi kaza, an bashi kaza. Shi kurin damun buƙata ta ya kai wannan wurin ya gina kanshi, ya gina iyalin shi, ba tunanin shi ya taimaki wanda ya bashi wannan matsayin ba, yadda zai taimaka mashi cikin aikin alkhairin. Haka shi kuma gwamna amana ce ta al'umma, ya zamanto ya hana ma idan shi bacci kamar yadda ya sa kan shi sai ya yi shugabancin. Duk shugaba ainihin akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ni da wasu mutane guda biyu. Bayan mun shiga cikin wajen manzon Allah min bani ammi, ya ce bayan mun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Rasulallahi, ya manzon Allah, amarna ala ba'adi ma wallaka Allah, ka naɗa mu, ka naɗa ni, ka umurce mu da wani abu da daga abin da Allah kai ma ya jibanta ma na shugabanci. Abin da ya ce kenan. Sai gudan shi kuma ya faɗi shi ma irin wannan. Manzo Allah ya ce wallahi wallahi ba ma jibanta, ba ma ba da shugabanci ga duk wanda ya roƙe shi ko kuma ya yi kwaɗayi akan shugabanci din. To ku kun zo kun kashe kuɗi, kun ce kuna son ku yi. To tun daga farko ma sai mu lura da kuka zo ku kuka yi kwaɗayi kuka ce kuna so. To ai muna jin kila dan za ku iya ne. In ko haka ne, kamata ya kai gauna ka jajirce ba dare ba rana, ka hana idan ka bacci. Sannan idan muka ɗauki gauna shi kanshi, me yasa ake mashi shugaba? Ya riƙa taimakon shi. Wallahi duk shugaban da ya ɓuya ya sha makantu daga al'ummar da yake wakilta ko yake shugabanta, Allah, manzo Allah ya ce Allah zai sha makantar da shi da kare shi da hana shi ganin Allah a ranar alkiyama. Kenan ba shi ba shiga aljanna. In ka ɗauki wannan, kar ka sha makantu, ka ɗauki wayoyinsu, ka riƙa shiga cikinsu, ka yi magana da su, menene buƙatunsu. Ba cinye ka za su yi ba, ko cinye ka za su yi, ai kai ka ce ka ji ka gani, kai ka ce ka ji ka gani, to kai haƙuri da su. To amma yau kun zo da kuɗinku da waye da waye, kun nemi shugabanci. Lokacin da kuke ƙanƙan da kanku a wajen al'ummar dan su baku, suna baku sai su zame maku abin gudu. Kaga tun daga nan cin amana ya tabbata, tun daga nan cin amana ya tabbata. Shugaba bai sauraron al'umma tai, ya ɓoye daga gare su, tsinanne. Kar ku yi masa alƙawalin da ba za ku cika masu ba. Mafi yawa ni a fahimtata, in kaga shugaba ko wakili ko sanata ko reps ko ɗan majalisa na jiha ko kwamishina ko Kaga al'umma tai suna buga mai waya bai ɗauka, to maci amana ne, ko dai ya masa alƙawari bai cikawa, ko kuma bai so ya masa aikin alkhairi, ko kuma bai son ya taimaki gwamnan da ya aza shi wannan matsayin. Kaga ya zama ɗan sharri kenan, shugaba ko mataimaki mugu. Wannan ku kuma al'umma sai kun tsaya kun jajirce, kun fidda kwaɗayi, ku daina matsa masu. In kun zo zaɓe, ku zaɓi mutumin kirki, kar kuɗin shi ko ba ku kuɗin da zai yi ya zama kun sai da ‘yancin ku, kun jefa al'umma cikin bala'i. Don duk mutumin da ya jefa ƙuri'ansa ga mutumin da bai dace a jingina amana kansa ba, wallahi yana cikin wanda ya taimaka ma sharri. Ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Duk mutumin da ya taimako kan zunubi, Allah ne ya saba mawa, zai samu kamashin abin da ya yi na sharrin shi.